To yara sun yi, maza kar su ce fa mu inda wadda za ta yi diwani ko wani za ki karanta. Ki iya?
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illallah.
Diwani mu kulle na ƙarshe kenan. Maza sun yi, yara sun yi, mata sun yi. A yanzu ai yara sun yi, ban sani ba a cikin manya akwai wadda za ta yi. Wadda za ta yi ba kasida ba. Kasidu wannan ko za ku zo ku yi a nan, za a tara ranar ku, ku zo ku yi. Yanzu Shehu Ibrahim muke taya murna. Abin da ya rubuta muke karantawa yanzu. Za a zo ranar da kowa zai zo shi ma ya baje koli. Wanda za ta yi diwani? Akwai? Ku za ku yi? To.
Allah la ilaha illallah, Allah ya Allah, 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 Allah la ilaha illallah, Allah ya Allah. Allah la ilaha illallah, Allah ya Allah, Allah la ilaha illallah, Allah ya
Daidai, to babu laifi. Akwai masu kasidu, wannan za a yi ranar yau, shine ranar farko. Muna wa Shehu Ibrahim ladabi, ya girmama shi, ya ce watansa ne, mun taru mun taya shi murna. To bayan nan kuma za a sa rana da za a zo, kowa ya zo ya gwangwaje, kowa ya zo ya gwada soyayya shi ga Annabi. Allah ya ƙara muku albarka. Watan maulidi ya kama, in an zo wurin maulidi kar a dinga komawa gefe ana wasa da surutan banza. Za ka zo wurin maulidi, ka sani cewa za ka zo wurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka duk abin da yake haramun bai halatta ba, kar ka zo ka yi a wurin maulidi. Maulidi abubuwa biyar ne gaba ɗayan shi. Na farko, taruwan ƙabilun musulmi min shatta anha'il alam, ƙabilu daban-daban su taru saboda zumunci da soyayya game da sha'anin haihuwar ainihin rahmatin rabbaniya. Na biyu, karatun Ƙur'ani, wanda shine abdalus zikri. Na uku shine yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abdalul wasa'il. Na huɗu, ciyar da abinci da abin sha. Na biyar, addu'a ga ƙasa da jama'ar ƙasa da shugaban ƙasa. Shikenan maulidi ya cika. Wannan abun biyar. Duk abin da kaga ana yi a wurin maulidi ba wannan ba, wani ne ya shigar da shi. Amma maulidi haɗuwar ƙabilun musulmi don zumunci akan soyayyen manzan Allah. Na biyu shine karatun Qur'ani, saƙon da ya zo mana da shi. Na huɗu, a yabe shi, a faɗi halayen shi, a gaya wa mutane cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, fari jajir, kyakkyawa, san kowa kin wanda ya rasa, mai matsakaicin tsawo, ba dogo ba ne can can, ba gajere ba ne dab dab, ba fari ba ne ƙau, ba ja ba ne ɗau, ba mai jiki ba ne balle ka ga timbi, ba ramamme ba ne balle ka ga kashi a wuyan shi, bai da haɗama balle ka ga tudun kumatu, bai da yunwa balle ka ga rama ka ga kashi a kumatun shi. Komai ya ji, komai ya yi, wanda ba a gajiya da kallonsa, bai da ginsa, ba a ƙoshi da shi. Duk masoyi yana ƙoshi da masoyinsa, amma ban da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne masoyin da ba a ƙoshi da shi kullum. Kuma wani irin mu'jiza irin nashi, ka san in kana son mutum kuna tare yau da gobe, wata rana ma sai ka ji kana jin haushin shi. Eh, haka soyayya yake. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai zaka zauna da shi yau da gobe, to kullun ƙaunar shi karuwa za ta. Yana rasuwa zaka ji kai ma ka mutu. Ba ku ga Sayyidina Abubakar ba, Allah ya kara mar yadda. Kun ga dadewar da suka yi da Annabi ba. Amma sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar idan dare yayi za a rabu, wahala yake sha. In ya zo gida bai iya bacci, sai ta birgima, hanta shi ta dinga kuna, har makwabcinsa ma ya zo ya kawo ƙara yana ga Annabi wai ana soya kaza a gidan Abubakar ba a bashi. To shi manzo Allah ya san menene, sai ya ce masa, ka san dai ba a shiga gidan mutum ba sallama ko? Ya ce, to gidan Abubakar ni na maka izini ka faɗa an kaji ana suya. Idan dare yayi kawai ya fara jin kamshi, sai ya ce madalla, bari in shiga a ci da ni. Yana faɗa sai ga Sayyidina Abubakar ne ke birgima, kowa ya yi bacci, yana ƙaunar Annabi, hantarsa tana gasuwa, ita take kamshi tana tashi a nan.
Garwashin wutar ƙaunar Annabi ta gasa hantar shi, ta gasu, ci kawai ya rage. Da ya shiga sai da ya kuka, ya fita ya ce bai taɓa ganin irin wannan soyayya ba. Saboda haka 'yan uwa, mu so Annabi sosai, sallallahu alaihi wasallam. Abin so ne, sansa shine asalin tushen imani. In aka rasa sansa, an rasa imani. Mana kaunarsa. Saboda haka in za a je wurin maulidi, a yi wanka, a shafa turare, a yi ado, a zo wurin maulidi a zauna. Kada a koma cikin duhu a dinga wasa, ko a dinga zantuttukan banza, ko a zo wurin maulidi a yi ta surutu, ana faɗin darajoji da halaye, ana karanta Alkur'ani, har waɗansu makiya su samu abin faɗa su ce, kun ga yadda ake maulidi. Ko da wasu. Allah ya taimaka. Na gaya muku muna da baƙuwa sharifiya ce, jikanyan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Balarabiya ce, zama da mu ne yasa ta yi baki. Kun ji ko? Balarabiya ce, in kun ga mahaifinta kun ga Balarabe kawai. To amma zama da mu yasa ta yi baki, shi yasa muna alfahari da wannan zaman. Zama na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da farin cikin haihuwar shi, ga kuma jikar shi a zaune. Shi yasa muke so Malam Muhammadu Inuwa ya tashi ya mata gaisuwa na musamman.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon après-midi, mesdames et messieurs, frères et sœurs dans l'islam.
Su ba Turanci suke yi ba, Faransanci take yi. Dan daga Paris ta taho, ta zo Accra, shine yanzu ta zo nan.
Bon après-midi, mesdames et messieurs, chers frères et sœurs dans l'islam, chers frères et sœurs dans l'iman, chers frères et sœurs dans l'ihsan, chers frères et sœurs dans le tariqa, chers frères et sœurs dans le haqiqa, chers frères et sœurs dans l'amour de notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Après avoir salué notre unique leader, notre cheikh qui se trouve devant nous ou parmi nous, Cheikh Ibrahim Mansour Imam Kaduna. Avant de continuer, disons tous Alhamdulillah. Encore Alhamdulillah. Pour la troisième fois, Alhamdulillah. N'oubliez pas que se trouve parmi nous une grande personnalité, notre visiteur spécial qui est venu de très loin, c'est-à-dire qui est venu de l'Europe, en dehors de l'Afrique, qui est venu de la France pour nous visiter et nous voir, et c'est-à-dire dire quelque chose et nous faire les douas tous ensemble. Nous avons l'honneur de vous accueillir avec tout le respect à cette cérémonie de bienvenue du mois de Rabi al-Awwal. Le mois dont notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est né. C'est pour cette raison que nous avons saisi cette occasion pour célébrer ce début de ce mois avec notre cheikh. Et Dieu merci, on est honoré avec votre présence inoubliable et remarquable. Notre cheikh vous souhaite le bienvenu.
Et vous souhaite bon voyage et bon séjour à Kaduna State. Et bon voyage, et que Dieu vous protège et vous ramène dans votre famille en paix et en harmonie. Je vous remercie.
Wannan gaisuwa ce zuwa ga Sidiya Sharifiya Saida Laila. Allah wa ra'aha. To, ina ganin sai ka cika mana da mene za a yi? Tsari ko?
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
إله إلا الله، الله، لا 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 إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله، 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 لا
Abubuwa guda uku sunansu ɗaya. Babu abin da ya fi su girma a wurin Allah kuma. Ma sunansu ɗaya. Na farko, la ilaha illallah.
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na biyu, Alƙur'ani mai girma. Na uku, Muhammadun Rasulullah. Sunan Alƙur'ani zikiri, sunan la ilaha illallah zikiri, sunan Annabi zikiri. In ka karanta Alƙur'ani ka yi zikiri, in ka faɗi la ilaha illallah ka yi zikiri, in ka ambaci manzan Allah ka yi zikiri. To ba mu san masu kasidan nan, kar mu kare gwiwansu ko kasida gajeriya, saboda za mu yi addu'a. Sharifiya ta daɗe a zaune, za mu tashi lokacin sallah ya kai. A ba su su taɓa sai su yi a taƙaice. Allah ya sa albarka. Kowa yana so ya gwada soyayyarsa ne, so bai kamata sun zo da kasidar su, su ma su koma ba su ba.
بعام الفيل مولده محمد يا رسول الله. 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 بعام الفيل مولده ويوم يجيء مجيئه شهر الربيع نزوله محمد يا رسول الله. بعام الفيل مولده محمد يا رسول الله. شهر الوحيد الأوحد، شهر المجيد الأمجد، شهر السعيد الأسعد، محمد يا رسول الله. بعام الفيل مولده محمد يا رسول الله. شهر
Sallam.
Ka yanke ba ne ko? Ba yanke ba sai. Ka riƙe shi da kyau.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدتنا ومولاتنا، الحمد لله، أقدم كلمة الشكر في هذه الحفلة التي تشرفنا بمجيئكم. وكما ترى في هذه اللحظات أن مولانا الشيخ إبراهيم منصور
رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به، آمين.
دائما لم يزل كان في خدمتكم التي ورثها من أشياخنا ومقدمينا. دائما لم يزل يدرس التلاميذ والمريدين بمحبة سيدنا رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
ومولانا الشيخ أحمد التجاني
رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به، آمين.
مولانا الشيخ إبراهيم
إنياس رضي الله تعالى عنه.
كما سمعتم وترى في هذه اللحظات أنه لم يزل دائما في هذه الخدمة. لذلك أقوم بين يديكم نيابة عنه وعن كافة الأحباء التلاميذ والمريدين لنقدم لكم كلمة الشكر. وكما ترحبنا بمجيئكم، قد تشرفنا في هذه الحفلة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعودكم إلى بلدكم سالمين غانمين. ونسأل الله تبارك وتعالى بفضله المزيد الجزيل أن يطول عمركم في هذه الخدمة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعنا بكم في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ليس لنا كلمة نقدم لكم سوى أن نقول لكم شكرا، شكرا، شكرا. لو كان عندنا كلمة نقدم لديكم لقلناها، لكن ليس لنا كلمة سوى أن نقول لكم نشكركم، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يطول عمركم بجاه. فاتحة مرة، صلاة الفاتح مرة للاختتام. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين.
حتى الآن ما قلت شيء، ولو كلمتين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
نشكركم جدا مولانا لهذه الندوة القيمة، وجزاكم الله عنا خير الجزاء.
آمين.
لم أحضر من قبل. أشكركم جدا، ليس لي ما أقول، وجزاكم الله عنا خير الجزاء.
آمين.
آمين.
يا رب، يا رب، يا رباه، يا صمد، وكن مغيثا لنا يا واحد أحد، يا بر، يا وتر، يا عين المراد أجل، يا من لا له شفع كلا ولا ولد، أغث عبيدا وفرج كربه أبدا، يا من لا شبيه له حقا ولا ند، أنت الغياث لكل خائف وجل، يا رب، يا حق، يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب أحمد. صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند.
Sidiya tana da bukatu na alkhairi a wurin Allah. Muna roƙo Allah ya biya mata dan kakanta.
Amin.
Barkan wannan zaman da muka yi. Abubuwan duk da yake damunta Allah ya yi mata.
Amin.
Abin da take fata na alkhairi Allah ya sa ta gani.
Amin.
Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Muna da aure gobe na ɗan uwanmu, Malam Mubarak. Ni ban ma san yadda aka yi ta bashi ya zo nan. Dai ala kulli halin dai ga nan ya zo ya karanta mana Qur'ani, ya zo kuma ya karanta mana abiyat na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah hasken ayoyin da haruffan da kuma hasken wannan kasida Hani'an li Ibrahima da ya karanta, Allah ya sa su bi shi har gidan aurensa. Ta shige shi, ta shigi iyalansa, ta shiga 'ya'yansa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hore masa abin da zai hidima da wurin zama da kuma sauran ɗawainiya na yau da kullum da ya shafi aure. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
يا حي يا قيوم يا رب هب لنا نصيبا من السر العزيز المدارك، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند مالكي، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند